Ma wanda ya MD Gombe Line kuma ya yi executive secretary na Pilgrims. Honorable Dan Azumi, wanda shi ma tsohon memba ne na House of Assembly. Ga kuma Sheikh Usman Umar, Wani Jamilu Babbayo, Alhaji Jauro da manya-manyan mutane waɗanda da kuma kowa babba ne, tunda ba ɗan shekara 8 a nan, ko ba haka ba, shi ma babba ne. Muna maraba da kowa, kuma muna maraba da shi jagoran wannan masallaci Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji, wanda ya yi ƙoƙari ya gayyato mana ɗan uwa Dr. Mansur Isa Yalwa don ya zo ya gabatar da lakca. Ina ga lakcar da Malam Mansur ya yi a ko kuma wacce zai gabatar ba sai mun faɗi maudu'i ba. In kun ce sai na faɗa, sai in ce sunan maudu'in yadda ka ga dama. Maudu'in kenan. Yan uwa, shi ɗan uwa Dr. Mansur Isa Yalwa baya buƙatan gabatarwa mai yawa, amma yana buƙatan takaitacciya. Ɗan garin Bauchi ne kamar yadda muka sani, kuma malamin addinin musulunci ne, gwani a Alƙur'ani, masanin shari'ar musulunci wa masanin dokar ƙasa, lauya ne wanda baya lauyewa. Kun san sun ce kamar yadda Malam Aliyu Akilu yake cewa in ba sani ba za ka zan lauya ba, a'a haba mai ilmu ke lauyewa, ko ba haka ba? To shi lauya ne ba mai lauyewa ba. A ɗan uwa Dr. Mansur Isa Yalwa daga Bauchi yake, ya yi karatu na addinin musulunci mai zurfi mai yawa. Bayan karatun da ya a gaban malamai a gida, ya yi diploma a shari'a a civil law a College of Legal and Islamic Studies, wannan na sani. Sannan ya fara digiri na law a Jami'ar Bayero ta Kano a shekarar 2000 ko wani abu makamancin wannan, inda ya fara a karamakallahu. Tare muka je kuma tare muke zuwa lacca, duk da cewa department ɗinmu daban-daban. Yawa, ana a'lamu bihi minka. A yayi gasan karatun Alkur'ani inda a 1996 muka haɗu a Bajoga, kuma Allah ya sa ya yi nasara, ya je na ɗaya a jihar Bauchi, wanda ita ce musabaka ta ƙarshe da aka yi ta jihar Bauchi. Bayan nan ne muka arka raba aka jihar Gombe, muka ci gaba da yin musabaka. Bayan nan ya je na ƙasa, ya je na duniya duka, kuma ya zo na ɗaya a izu 20. Malam Mansur ya yi digiri kamar da na faɗa, ya fara digiri a Jami'ar Bayero ta Kano a law. Mun gama aji biyu, an ba shi aji biyu, an bani aji biyu a economics. Bayan ya mun gama mun shiga aji uku, ya samu digiri, ya samu admission a Jami'ar Musulunci ta Madina, inda ya tsaya ya rasa me zai ya tafi ne ko kuma yanzu tun da an yi nisa, in ba na manta ba ya gama semester farko a aji uku, ya tafi ne ko ya tsaya. Aka yi ittifaƙin dai aka rasa yadda za a yi. Muka yi shawara cewa dai aje gun Malam Jafar, insha Allah duk abin da ya bada shawara ita za a yi. Ya ce ka je ka yo mana digirin na shari'a a Madina, in ka dawo sai ka je ka law school, ko ba haka bane? Kaga shikenan ka samu guda biyu. To kuma dai shawara ta ƙarfafa a wannan, ya tafi je shari'a a Madina, ya dawo ya je ya yi digiri din shari'a a IUM, Islamic University Madina, sannan kuma ya ƙara I ɗaya, IIUM, ko ba haka ba? Ya je International Islamic University Malaysia. Ya tafi Malaysia, ya je ya yi digiri na masters a shari'a, ya yi PhD a wannan jami'a ta Kuala Lumpur, ko kuma ce wacce take a Malaysia. To sannan kuma ya dawo wannan gari mai kama da sunan Gombe, Gombak. Ya dawo ya zo shi kuma ya ci gaba da da'awa. To bayan dawowansa ne ya samu aiki da Jami'ar Bayero ta Kano, bayan da yana aiki a wani wurin. Haka dai ya ci gaba da aikinsa. A yanzu associate professor ne, ko in ce professor insha Allahu, na shari'ar musulunci. Kuma bayan nan ne ya je law school ya zama cikakken lauya. Dr. Mansur, alhamdulillah, wannan takaitacciyar gabatarwa kenan, amma sauran gabatarwa ba zan yi yanzu ba, ko ya ƙi ko ya so, sai bayan ya gama insha Allah za mu saurari alaramma Ustaz Sheikh Dr. Professor Gwani Malam Alhaji Mansur Isa Yalwa. Akramakallah, bismillah.
Akramakallahu. Bismillah. Tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi mazowa wannan masallaci na Al-Ahfad a nan birnin Gombe, ina wa juna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu damar haɗuwa da ku a yau 11 ga watan Zulƙada, shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 31 ga watan Mayu, shekara ta 2023 miladiya. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu na ƙwarai ya kuma gafarta mana kurakurai. Ina godiya ta musamman ga dukkan baƙi da suka samu damar halartar wannan gayyata da abokina Abu Abdallah Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji ya yi domin mu haɗu a wannan masallaci mu yi wa juna nasiha. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji da abin da muke ji. Abokina da ya gabatarwa, Dr. Abdullahi, ina fata Allah ya yafe masa abubuwan da ya zarce a cikinsu. Hakika jiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske da na ziyarci wannan masallaci, na ji limamin wannan masallaci Dr. Umar yana gabatar da darasi, kuma ya zaɓi littafi da ke karantar da mutane kyawawan ɗabi'u. Wannan littafi shi ne littafin Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad. Kuma sai na dace da darasin da yake gabatarwa a jiya ya taɓa wata gaba da na ga tana da muhimmanci a wurina ni in yi wa kaina nasiha, sannan in isar da nasihar zuwa ga dukkan wanda zai iya sauraro na, da fatar Allah maɗaukakin sarki ya amfane mu da ita. A cikin gaɓoɓinsa na zance dangane da gyaran hali da tarbiyyar ɗabi'a ta musulmi, ya karanto hadisin nan na Abu Huraira wanda yake cikin Sunan, wanda a cikinsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi menene abin da ya fi kai mutane aljanna kuma me ya fi kai mutane wuta. Ya ce dangane da abin da ya fi komi kai mutane aljanna, ya ce tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Ya kuma amsa dangane da me ya fi kai mutane wuta, ya ce harsunansu da farjojinsu. To sai na ga ya mai da hankali dangane da Tarbiyar da mutum zai yi wa kansa akan kiyaye harshensa. Wannan gabar sai na ji ta ƙayatar da ni a matsayin nasiha ce da za ta shiga jikina. Don haka ne na ce a yau idan Allah yadda ta'aliki kawai zan yi akan wannan ɓangare, kiyaye harshe. Harshe wannan da muke magana da shi ɗaya ne daga cikin ni'imomi da Allah ya yi wa ɗan adam, wanda ya bambanta ɗan adam da sauran halittun da su ma suke da harshen, domin Allah ya ba shi baiwa da wannan harshe da yake yin abin da sauran halittu masu harshe ba sa iya yi da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an, khalaqal insana 'allamahu al-bayan. Daga cikin ni'imomin da Allah ya goranta wa ɗan adam Na'am. Daga cikin ni'imomin da Allah ya goranta cewa ya yi wa ɗan adam na musamman da ya bambanta shi da sauran halittu shine Allah ya ba shi damar yin zance da harshensa. Dabbobi ma suna da harsuna. Idan mun yanka su ma mukan yanka harshen mu ci, amma dabbobi ba sa magana da nasu harshen. Sannan kuma wannan harshe ɗin Allah ya sanya shi ɗaya daga cikin manya-manyan ni'imomin da ya ce ɗan adam ya duba jikinsa ya ga alfarmar da Allah ya yi masa ta wannan halitta a jikinsa da yadda yake amfana da ita. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan. Allah ya ce mun ba ɗan adam ido biyu kuma sai muka ba shi harshe ɗaya wa shafatain da labba guda biyu. Galibin manya-manyan abubuwa masu ni'ima da yawa a jikin ɗan adam su biyu ne, amma Allah ya sanya harshe ya zama shi kaɗai a tsakanin abubuwa da suke tagwaye. Shi kaɗansa yake iya yin aikin da za ka iya kwatanta ya mafi muhimmanci akan aikin da tagwayen ke yi. Wannan harshen namu da muke gani, galibin mutanen da za ka gansu a cikin aljanna in Allah ya sa ka gansu, harshensu ne ya kai su. Kuma mafi yawan mutanen da za su je wuta, harshensu shi zai kai su wuta. Galibin waɗanda za su shiga aljanna, kacokan ɗinsu da harshensu suka furta kalma mai kyau wadda da ita suka shigo musulunci. Wannan kalma da za su furta su shigo musulunci ita ce kalmar da idan suka furta da harshensu a ranar da suke bankwana da duniya, aljanna ta wajaba a gare su duka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce dangane da 'yan aljanna, wa huɗu ila tayyib min alqawl wa huɗu ila siratil hamid. An shiryar da su ne zuwa ga kyakkyawar magana, min alqawl, wanda suka furta da harshen su, suka furta kalmar shahada, da ita suka samu ƙofar shiga aljanna. Da wannan harshe mutum zai iya faɗar kalma ɗaya ta iya sama masa tikitin aljanna ko da bai taɓa sallah, bai taɓa azumi ba. Man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa a duniya shine harshensa ya faɗi la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Allah Maɗaukakin sarki Ya kuma nuna mana cewa galibin mutane da za su je wuta, to su ma kuma harshen nasu shi zai kai su wuta. Musamman abubuwan da muka ji daga harshen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, harshen da baya ƙarya, ya ce da mu a cikin wannan hadisi ɗin, aktharu ma yudkhilu an-nasa nar al-lisan. Mafi yawan abin da yake kai mutane wuta shine harshen su. Sannan hadisi da al-Imam Tirmidhi ya rawaito da isnadi mai inganci daga Mu'adh ibn Jabal, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan waɗansu jigajigan al'amura a musulunci. Ya ce wannan addinin musuluncin gaba ɗayansa, tushensa da manya-manyan jigajigansa shine sallah da jihadi da sauran abubuwan da ya faɗa masu muhimmanci. Sai ya ce amma ka sani, idan kana so ka samu damar mallakar dukkan abin da aka faɗa da za su iya kai ka ga gaci, kuffa alaika hadha, ya ce ka kiyaye wannan. Sai kama harshensa. Mu'azu dan Jabal ya ce, ya Rasulullah, wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bi, yanzu harshen da muke magana da shi din ma zai sa a iya kama mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, sakilatka ummuk, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Ba abin da yafi kai mutane wuta kamar abin da harsunansu suka girba. Wannan ya nuna mafi yawan abin da zai sa mutane su shiga wuta harshe ne, mafi yawan abin da zai sa mutane su je aljanna harshe ne. Ashe wannan harshe babbar halitta ce a jikinmu, kuma babbar amana ce a tattare da mu. Za ta iya kai ka aljanna, za ta iya kuma kai ka wuta. Za ta iya sama maka yardar Allah, za ta iya ɗora ka akan fushin Allah na har abada. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yarda a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, innal abda la yatakallamu bil kalima ma yulqi laha balan, innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulqi laha balan. Yace bawa zai iya ya faɗi wata kalma wadda Allah ya yarda da kalmar, wadda shi bai damu da kalmar ba, ya faɗa ta wuce, ya ɗauka kalma ce ta wasa ko kalma ce da bata da wata ƙima ko daraja a wurin Allah. Ya ce amma wannan kalma sai ta iya sama masa rahamar Allah ta har abada. Wa innal abda la yatakallamu bil kalima min sakhatillahi la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Haka bawa yana iya faɗan kalma ɗaya, alkalima, kalma ɗaya, bai damu ba, yana gani kamar magana ce ya faɗa ta shanye, kowa ma ya ji. Ya ce amma wannan kalmar sai ta sa a wato a tunkuɗa shi ya yi alkafira a cikin wutar jahannama. Haka kalma ɗaya tana iya sa ka je aljanna, kalma ɗaya tana iya sa ka je wuta. Ashe harshe ba abun wasa ba ne. Wannan hadisi na nuna maka cewa dukkan gaɓoɓinka na gangan jiki guda 360 ɗin nan ba mai muhimmanci a wurinka bayan zuciyarka kamar harshe. Duk abin da harshe zai faɗa, matuƙar ya dace da abin da zuciya ta ƙudurta, to wannan abun a wurin Allah za a yi hisabi a kai. Idan mai kyau ne ka samu mai kyau, idan mummuna ne ka samu mummuna. Sannan kalma ɗaya idan ta yi nauyi tana iya kai mutum ya aikata laifin da wanda ya aikata da gabarsa shekara da shekaru ba zai iya yin wannan ba. Fir'auna kalma ɗaya ya faɗa ya ce ana rabbukumul a'la, amma akan wannan kalmar fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, akan wannan aka kama shi akan wato laifin farko da na ƙarshe, saboda ya faɗi kalmar da ta haɗe komi, duk abin da ya riƙa yi a baya. Inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'an Yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin innahu kana 'aliyan minal musrifin. Wa fir'auna dhil autad, duk abin da fir'auna yayi a baya bai yi munin da kalma ɗaya ba da ya faɗa. Allah ce akan wannan kalmar fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Haka kuma kalma ɗaya mutum yana iya faɗarta ta iya sa ya samu abin da Allah zai sa ya samu hujjar da da ita zai shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan baffansa Abu Talib lamma hadaratul wafa, lokacin da yake kusa da barin duniya, ya ce da shi ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Yace ya baffa na, ina ganin alamar zaka bar duniya. Wannan baffa bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Duk abin da aka faɗa na laifi ya aikata a baya a cikin kafirci, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatan, ka faɗi kalma ɗaya, uhajju laka biha inda Allah, zan tsaya a gaban Allah sai na samu na cece ka. In dai zan samu wannan kalma da harshen ka zai faɗa, ka tsira. Babbansa ya yi amfani da harshen ya faɗi kalmar da da ita ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire tsammani a kansa ya haƙura. Ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, ina nan akan addinin baba iyayena Abdul Muttalib, ba zan karɓi kalmar ka ba. Wannan kalmar ita ta hana ya samu duk abin da wannan kalma ɗaya da ya faɗa da kalma ɗaya da ya kasa faɗa ita ta sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya cika ce ya Ubangiji ka gafarta wa baffana, ya Ubangiji baffana ya wahala a kaina, ya Ubangiji ban ga mutumin da ya ƙaunace ni irinsa ba, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Allah ce da shi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda kalma ɗaya ya rasa, kuma kalma ɗaya annabi ya roƙa a wurin sai ce ba zan baka kalmar ba, amma akan wannan kalma da bai faɗa ba ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama za a sa masa silifas ɗin wuta, amma wannan silifas ɗin ya sa ƙwaƙwalwarsa tana tafasa tana zubowa a ƙasa saboda ya kasa faɗar kalma ɗaya da harshensa. Yanzu da wannan kalmar ita ta haɗa mu gaba ɗaya, wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Dukkan mu yanzu Allah ya haɗa mu akan kalma ɗaya da harshen mu. Na ce la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah, yanzu ta haɗa mu gaba ɗaya mun zama inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ashe harshe ba abun wasa ba ne a addini. Don haka ya ƴan uwana, nasiha ta a gare mu ko ta'aliki na akan wannan magana shine mu iya wa harshen mu har ya zama kalmar shahada da muka faɗa ta yi mana amfani a wurin Allah. Kar mu yi abin da zai sa ta rusa kalmar da muka faɗa, ko mu furta abin da zai rusa ayyukan da muka aikata. Wannan harshen namu yana iya jawo sanadiyar kalmar da ka faɗa ta la ilaha illallah ka shigo musulunci sai ka rusa kalmar da kanka. Wannan harshen naka da ka furta la ilaha illallah kana iya furta kalmar da za ta sa dukkan ayyukan da ka aikata a musulunci su rushe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai faɗi kalma ɗaya da za ta jawo fushin Allah da zai sa ya faɗa a wuta, ya yi asarar aikinsa da kuma kalmominsa da ya faɗa gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuffa alaika, ka kiyaye wannan. Sannan ya faɗa a wani hadisin na Abu Huraira a cikin Sahih Bukhari ya ce man yadman li ma baina lihiyaihi wa rijlaihi adman lahul janna. Yace duk wanda zai iya mun lamuni akan gaɓoɓi guda biyu, ni kuma zan masa lamunin aljanna. Wanda zai iya bani garanti akan zai kiyaye harshensa, zai kiyaye farjinsa, ni kuma na bashi garanti ɗin tikitin aljanna. Jiya malam yake cewa ka lura duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo faɗan irin wannan sai ya fara da harshe kafin ya faɗi wani abu. Ya nuna cewa harshen ya fi muhimmanci Kuma ya fi haɗari sama da kowace gaba a jikinka. Duk gabar da ake saɓon Allah a je wuta da ita ba ta kai haɗarin gabar harshe ba. Shi yasa da yawa daga cikin magabata za ga mutum ya ya kama harshensa yana kuka, yana ya rabbi hadha, ya rabbi hadha, ya Ubangiji wannan, wannan, Allah kar ka bar wannan ya halaka ni. Harshe ne a jikinka, gabar ka ce, sai kalmar da ka ga dama ka faɗa, amma wallahi idan harshenka ya zarme kana iya faɗar kalma da za ta iya sa a sanadiyar ta mutum ya faɗa a cikin fushin Allah. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yahwi biha fin nari ab'ada ma bainal mashriqi wal maghrib. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa dangane da munafukai da kafirai, kalma ɗaya suka faɗa ta istihza'i, amma Allah ya ce da su la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, kar ma ku kawo uzuri, duk abin da za ku kawo ba za a karɓa ba saboda kun kafirce don kun faɗi kalma ɗaya. Dukkan waɗanda suka lalace a baya, suka kafirce a baya, galibinsu harshensu ne ya lalata su. Don haka yanzu abin da muke nema shine mu kiyaye harshenmu. Ta yaya za mu kiyaye harshenmu? Za ka kiyaye harshenka ne ta hanyar waɗannan matakai. Ka hana harshenka yin waɗansu abubuwa da da su ake zuwa wuta. Ka yi da harshenka waɗansu abubuwan da da su ake zuwa aljanna. Shikenan ka kiyaye harshe. Me za ka kiyaye don ya zama harshenka bai kai ka wuta ba? Bari mu faro daga sama. Abu mafi girma da za ka tsare harshenka, kar ka yarda harshenka ya yi, shine kar ka yi wa Allah ƙarya, kuma kar ka faɗi wani abu game da addini ba tare da ka sani ba, kuma kar ka faɗi wata magana da wani zai ɗauka Allah ne ya ce, alhali kai ka ce ba Allah ba. Wannan shine mafi girman abin da ɗan adam zai yi da harshensa wajen saɓon Allah, kuma shine mafi girman saɓo da babu irinsa. Ka yi amfani da harshenka ka yi magana a madadin Allah, alhali Allah bai sa ka ba, kuma abin da ka faɗa ɗin bai dace da saƙon Allah ba, ƙarya kake masa. Wannan shine mafi girman abin da za a saɓa wa Allah da shi. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahish ma zahara minha wa ma batan wal ithm wal baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ce ka gaya musu abin da Allah ya haramta a cikin addinin musulunci ga sunan hawa-hawa kamar haka. Na farko alfasha kowace iri ce, mataki na farko kenan. Mataki na biyu na sama shine saɓo, alfasha wanda za a yi da harshe, saɓo wanda za a yi da gaba. Sannan kuma sai Allah ya ce wa an tushriku billahi wal baghy bighairi al haqq, sai kuma mugunta da cuta ta hanyar da za ka yi amfani da hannu ko ka yi amfani da ƙarfin fawa na mulki ko ka yi amfani da sulɗa ta samun dama akan waɗansu, ka danne su don kai ka hau. Wannan shine albaghi, danne haƙƙin ɗan adam, sai kuma shiga cikin haƙƙin Allah. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah ya ce sai kuma rufewa gaba ɗaya kankat, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, da kuma ku faɗi magana a game da Allah abin da ku ba ku sani ba. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce wannan ya nuna wato darakat na laifuffuka hawa hawansu ba abin da yafi yin magana akan Allah ta hanyar ƙarya laifi a wurin Allah, domin ya ma fi shirka girma. Shi yasa Allah ya faɗi shirka kafin ya faɗe shi. Talquluna al-fawahish, sai Allah ya fara da laifin harshe. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun ya sake karewa da laifin harshe, don ya nuna maka harshe shine yake hada masu ƙananan laifi da masu manyan, duk da harshe suke yi. Don haka alqawlu ala Allahi bi ghairi ilm da kuma iftira'ul kadhibi ala Allah, mutum ya kirkiri ƙarya Yana daga cikin mafi girman saƙon da za a yi wa Allah. Saboda dama abin da za ka yi mafi girma shi ne ka shiga rigar Allah ai. Ta hanyar magana ka ce Allah ya ce kuma bai ce ba. Ta hanyar bauta ka ce kai ma ya cancanta a bauta maka. Mafi girman laifin da Fir'auna ya a duniya shine ya ce shi ma Allah ne, ana rabbukumul a'la. Ko kuma mutum ya ɗauki wani aikin da ya san Allah ne kaɗai ke iya ce shi ma zai iya. Kamar yadda Namrud ya ce wa Annabi Ibrahimu alaihi salam, bayan Annabi Ibrahimu alaihi salam ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shi ke kashewa ke rayawa, shi ma ya ce ana uhyi wa umit, ni ma ina iya abin da Ubangijinka yake iya yi. Haka kuma shine wato babban laifin da Yahudawa malamansu suke yi, shiga aikin Allah. Fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Allah ce tsananin azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta rubutu da kansu kuma su ce daga Allah yake. Kaga shiga cikin aikin Allah ne ta hanyar ka rubuta ƙarya ka ce Allah ne, ka ɗauki wani aikin Allah kashewa da rayawa ka ce naka ne, ka ɗauki ilahantaka na abauta maka ka ce kai ma haka ne, kamar yadda Fir'auna ya, kamar yadda waɗancan suka yi. To yana daga cikin layinsu kuma ka ce Allah ya ce, ko kai magana a madadin Allah alhali ƙarya kake yi wa Allah. Wannan Allah yana ajiye su a ɗabakar su Fir'auna ne da Hamana da irin waɗannan dukansu, saboda ka nemi shiga cikin rigar Allah ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko shi kansa ka masa ƙarya, ya ce to tun a duniya ka nema wa kanka permanent site a cikin wuta, ba ma sai an je lahira ba. Ya faɗa cikin hadisi ingantacce cikin Bukhari da Muslim ya ce laisa kadiban alayya ka kadibin ala ghairi. Duk ƙarya da za a yi wa wani ba irin ƙaryar da ni za a yi mun ba ne. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ni ya mun ƙarya da gangan, ya ce to ya nema wa kansa ko ya zaɓa wa kansa a ina zai zauna idan an je wuta, domin dole sai ya je wuta. To wannan ƙarya wa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ballantana ƙarya wa Allah. Ƙarya wa manzon Allah kamar ƙarya wa Allah ne, domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana a madadin Allah ne. To in ka faɗa a nasa za a ce Allah ne ya ce, annabi ya ce, kai ka ce. To kaga ko in duka ba a ɗauko ba kai ɗin ne ka ce, to lallai wannan yana daga cikin mafi girman laifi da ɗan adam zai yi da harshensa, kuma yana daga cikin abin da ya fi komi laifin da Allah ba zai yafe maka ba. Shi yasa Allah ya ce fa wailun, ya fara da shi, ya sake ce wa wailun lahum mimma yaksibun. Allah ya tsare mu da wannan. Shi yasa malamai ke cewa in dai ka sani ka ji an faɗi wani hadisi aka ce maudu'i ne, aka ce ƙarya ne, an ƙirƙira wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zo ka faɗa ka rawaito baka ce ƙarya aka yi wa annabi ba sallallahu alaihi wasallama, kai ma ka masa ƙarya. Ko hadisi fa ka ji an faɗa. Ina yawan mutane a wannan zamani da wani zai zauna shi kaɗansa kawai da safe yana kwance a gadonsa sai ya rubuta kaza kaza kaza, manzan Allah ya ce kaza, sai ka ga wani ma ya ɗauka wata rana manzan Allah su salama. Yawanci irin wani hadisan ƙarya ka ji wata rana manzan Allah su salama yayi kaza yayi kaza, sai ya ce kaza, sai ya ce ka watsa wa mutane 10, sai shi ma ya ta watsawa. Ƙaryar kuma wani ne ya fara. To wannan mutum wallahi bisa harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanada wa kansa gida a cikin wuta tun yana duniya. Don haka ka iya wa harshenka abin da harshenka zai faɗa ko abin da alƙalaminka zai rubuta a madadin harshenka, domin alkitabatu kal khitaba ka'ida ce a wurin malaman fiqihu, duk abin da ka rubuta kamar abin da ka furta ne. Shi yasa idan ka rubuta takardar saki kamar ka ce wa matarka ka sake ta ne, ba sai an ce ka sake faɗa da bakinka ba, rubutun ya wadatar. Shi yasa idan kai maka rubuta ƙarya a madadin Allah, ƙarya a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kamar ka faɗa ne da bakinka a wurin wa'azi. Allah ya tsare mu.
Allah Maɗaukakin sarki dangane da irin waɗannan ya ce, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzdzaba bi ayati innahu la yuflihu zalimun. Allah ya ce, wane ne yafi laifi sama da mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya wa Allah, ko aka karanta masa ayoyin Allah ya ce ƙarya ne? Duk ɗaya ne ai, a karanta maka ayoyin Allah ka ce ƙarya ne, da kai kuma ka ƙirƙiro ƙarya ka ce Allah ne ya ce. To abu na biyu da za mu kiyaye harshen mu a kai shine isgili wa addini, al-istihza'u bid-din. Yana daga cikin abin da ke fitar da mutum a musulunci lokaci guda. Ka tashi a ɗan musulmi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo zamani mai cike da fitina, wanda da safe kai musulmi ne, amma kafin yamma ka wayi ka wuni a arni, kai baka sani ba. Ko ka wuni a musulmi, ka wayi gari a arni. Kuma wallahi daidai da manya-manyan arna, kar ka ɗauka wai arnan da a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Kalmar da aka faɗa akan kowane kafiri haka ya faɗa akan ka. Ɗaya daga cikin abin da ke sa mutum ya shiga wannan shine al-istihza'u bid-din. Ana magana akan addini ka ce kai da Allah wannan kaza kaza, ko ka faɗi kalmar da za ta sa a yi dariya dangane da addini ko dangane da Allah ko dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da za ka yi wasa, ka yi wasa da abokan wasanka, amma Allah ba abokin wasanka ba ne. Addinin musulunci ba abun wasa ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba abun wasa ba ne. Kar ku sa shi a cikin wasa. Isgili ne da addini. Ko ka yi shi a rubuce ta hanyar rubuta wani zane da zai ba da dariya a ce manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ko wani abu ne na addini. Ko da a ce ka rubuta kafin ne fa ka zana hoton Alkur'ani ko ka zana hoton masallaci, duk wannan ba sha'air din addinin musulunci ba ne. Sai ka yi katun akan wani abun dariya, sai a ga hoton masallacin ya ba da wani abun dariya ridiculous. To wannan shi ma ka fita a musulunci. Shine ma'anar la ta'tadiru kar kafartum ba'da imanikum. Ina yawan waɗannan a wannan zamani? Haka kuma idan wani yana wani aikin addini, sai ka zo don ka tsokane shi saboda siyasa, ko ka tsokane shi saboda bambancinku na fahimta a addini, ko ka tsokane shi saboda wani abu na duniya haka kawai da ake wasa a kai, sai ka alaƙanta da abin da yake yi ɗin a addini. Idan addinin kake nufi to ka fita a musulunci, idan kuma shi zalla kake nufi ba addinin kake nufi ba, to wannan shine ka aikata kabiratun minal kaba'ir. Idan misali mutum yana da gemu, sai ka ce ji wannan mai gemu, kana nufi gemu abin dariya ne, to ka fita a musulunci. Amma in kana nufi shine gemu bai masa kyau ba, to ka aikata kabiratun min kaba'iri dhunub. Wannan ne a ciki dama dama. Shi na biyun baka fita a musulunci ba, amma kana matsayin babban fasiki. Za mu zo mu karanta ayarsa. Ina fata ana fahimta. Ko ka ga mace da hijabi, ce irin wannan masu hijabi da niqabin su ne irin ɗan iskan nan, kana ganin su haka kawai da munafukai ne. Sai zama hijabin kake so ka munanta don kar a sa, sai ka ce ai alama ce ta munafunci, to ka fita a musulunci. Domin hijabi Allah ya ce a sa, niqabi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka gani sai ka wulaƙanta saboda ka bakanta hijabi ko niqabi, ka bar musulunci. Amma idan ka yi ne don ka bakanta ta ita matar, to ka aikata kabiratun min kaba'iri dhunub. Ina fata an fahimci bambancin. Allah madaukakin sarki ne ya faɗa a cikin Alkur'ani dangane da waɗansu mutane lokacin da ana tafiya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa za a je yaƙin Uhud, sai munafukai suna baya baya, sai suna cewa waɗannan mutanen da kake gani yan gaba gaban nan sai manyan ciki sai ci, amma ba wani ƙoƙari. Kaga wannan magana ce kamar da zaka ce ai abokansu ne don haka ai zolaya suke yi ko? To amma wannan kalmar fa Ita ce wadda Allah ya ce a tambaye su, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. A tambaye su me yasa kuke haka, za su cewa ai muna dan wasa ne, muna dan kutsawa ne, ai wasa da zolaya muke yi. Shine Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Idan wasa za ku yi, ba abun yin wasa da shi sai Allah da ayoyinsa da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan wasa sun kare ne da za a koma kan Allah da manzansa da ayoyinsa. Sai Allah ce la ta'tadiru, kar ku kawo uzurin wasa, kar ku kawo uzurin wacece, kar ku kawo uzurin zolaya. Allah ya ce kad kafartum ba'da imanikum. Allah ce tabbas kun kafirta. Wannan Allah ne ya ce sun kafirta. Akwai wanda zai iya musuluntar da su? Ba'da imanikum, bayan da kun yi imani, ya nuna da imanin na gaske ne, Allah ya yarda da shi, amma sun ɓata shi saboda harshen su ya faɗi kalma. Wa qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim, sun faɗi kalmar kafirci bayan da sun musulunta. Don haka mu kiyaye akan izgili wa addini da harshen. Abu na uku da za mu ji tsoron Allah mu kiyaye shine abubuwan da su ba su kai su fitar da kai a musulunci ba, amma za su mai da mutum ya zama fasiki a addini. Shine waɗansu abubuwa guda shida da Allah ya jera a wuri guda maƙotaka da juna a cikin suratul Hujurat. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa' asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah ya ce ya waɗanda suka yi imani kar wasu ku su riƙa yi wa juna izgili. Wancan izgili da addini muka faɗa ko, to ga ayar izgili wa ɗan adam kuma. In ka ce a ni ba da hijab din nake ba, a ni ba da ɗan galewan donsa nake ba, a ni shine ai abokina ne, to kuma a cikin zuciyarka da gaske ba da manzan Allah kake ba, ba da addini kake yi ba, ba da aikin kake yi ba, da shi din kake yi. To sai Allah ya ce shi din ma kar ku riƙa yi wa juna izgili. Wancan la taskharu biddin, wannan kuma la taskharu, la yaskhar ba'dukum bi ba'd, la yaskhar ba'dukum ba'da, kar junan ku su rinka yi wa juna izgili. Akan me zaka zo layiwa ne? Ko da ba baraka jingina da wani abin da ke da alaka da addini ba, ka faɗo wani abin da zai sa a yi masa dariya. Ina fata an fahimta. Ka faɗi abin da zai wulaƙanta shi ya ji ƙasƙanci. Ka faɗi abin da zai sa a yi masa dariya a cikin abokai da sa'o'i wanda ba zai sa ya ji ƙasƙanci ba, shi ma zai rama, ba shi ake magana ba. Ba a hana yin zolaya ba. Ina fata ana fahimta. Shi wancan yana da babinsa daban, babin almizah. Amma sukhriya ita ce ka dizga mutum. Ina fata an fahimta. Ai zolaya daban, dizgawa daban. Ka faɗi kalmar da kowa zai kalle shi ya wulaƙanta shi. Jiri garwa ne, sai aka kalle sai ji wani iri. Ko a zo daidai wuri za ta fiya ce wani kai ba za ka je ba, ka fita ba za ka bi mu ba. Kaga dole zai ji kaskanci. Idan ba za ka masa ba, ka kira shi sai ka ga masa kalma mai kyau, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, wannan daban. Amma ka faɗi kalma da ta sa sauran su gan shi wani iri a wulakance, wannan shine as-sukhriya. To Allah madaukakin sarki ya ce kar junan ku su rinka yi wa haka a tsakanin maza. Yace ta yiwu wanda kake dizgawan a wurin Allah ya fi ka. Yace haka kuma kar mata su riƙa yi wa junansu mata, wanda mata sun fi yawan yin wannan ma. Shi yasa Allah ya ware maza ya ware mata, saboda kar mata su ce su taba ne ga maza. Bayan ya faɗi na maza sai ya ce mata, saboda ana yawan samun sufuriya tsakanin mata akan irin wannan. Ita da kishiyarta, ke ɗin banza ma a cikin mutane ta iya faɗan haka, ko tsakaninta da ita ta faɗa haka, ko ta faɗa Abin da zai sa a ga ƙasƙancin wancan, kar a yi harka da ita. Wannan shi ne ma'anar sukhriya. To Allah ya ce kar mata su yi wa mata, kar maza su yi wa maza, sannan kar kuma ma a tsakaninsu kuma mazan su yi wa mata, mata su yi wa maza, duk tafiyar ɗaya ce. Idan aka hana kar maza su yi wa maza, kar mata su yi wa mata, ai min babu aula hana kar maza su yi wa mata ko mata su yi wa maza. Sannan abu na gaba da aka hana a cikin wannan ayar wanda harshe ne ke yi shine wala talmizu anfusakum, kar ku rinka yi wa junanku allamzu. Allamzu shine cin mutuncin wani ta hanyar wato faɗar kalma a gabansa ta cin fuska. Alhamzu shine ka ci fuskansa baya nan. Ina fata an gane, kaman gulma kenan. Amma allamzu shine ka ci fuskansa a gabansa, ka ci masa mutunci, ka masa tatas, ka masa wankin babban bargo. Wannan shine ma'anan allamzu. Allah ya hada sai ya ce wailul likulli humazatin lumaza, masu yin gulma na zunɗe a wanda gaban ba a gabansa ba, lumaza masu yi a gabansa. Wani in ya ci mutuncin wani aka ce kai wani ya sai ya ce ai a gabansa ma zan iya. To duka biyu laifi ne. Idan ka yi a inda baya nan shine giba, idan ka yi a inda yake nan a wancan shine alhamzu, shine a gaba Allah ya kawo magana wala yaghtab ba'dukum ba'da, shine wala tuti kulla hallafin mahin, hammaz kenan, wanda yake iya gulman mutum baya nan. To wanda yake cin mutuncin mutum a gabansa kuma shine wa minhum man yalmizuka fi sadaqa, kamar yadda wannan wani da ake ce masa Zulkhuwaisira ya je tsaya a gaban manzon Allah sai ya ci masa mutunci. An yi yaƙin Hunain, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanda zai raba ganima, ya gama rabawa, shi ya ga ba a bashi nasa ba. Dama Allah ce akwai irin waɗannan munafukan, fa in u'tu minha radu, idan ka ba su kuɗi a zauna lafiya, wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatun, in baka ba su ba sai su daga hankali wa kowa ma. To shine ya zo ya tsaya wa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'dil ya Muhammad, da sunansa ya ce da shi ya Muhammadu kai adalci. Allah bai turo ka don ka zo ka rinka mana mulkin kama karya ba. Hadihi qismatun ma udila fiha, wannan ba adalci a ciki, ba mu yadda ba. Irin dai yadda mutane a siyasa a yanzu suke yi, ka ci mutuncin mutum ka masa tatas, kuma ta yiwu ma kyakkyawar manufa ke da ita, amma tun da siyasar bata dace da yadda kake so ba, ko kai dan adawa ne, sai ka ci masa mutunci a gabansa. Wannan babu shi a musulunci. Adawar siyasa ba hauka ba ce. Wannan haukar sai ke so yayi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan ba adalci ba ne. Manzon Allah idonsa yayi ja, saboda ai dan adam komin hakurinsa baya so a ci mutuncinsa a gabansa. Yayi shiru kawai ya ce man ya'dil idza lam a'dil, ya ce yau ni ne za a ce ban yi adalci ba. Ka kashe maciji ne ba a sare kan ba, ƙarƙashinsa za a samu waɗansu da za su fito a baya, waɗanda za ka rena sallaka in ka ga tasu, za ka rena azuminka in ka ga nasu, amma duk ɗan wuta ne. To wannan shine ma'anar allamzu. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatun. Haka ka kiyaye harshenka, kar ka ci mutuncin wani. A wajen cin mutunci kuma mutane hawa hawa suke ba. Akwai wanda in ka ci mutuncinsa to ka ci mutuncin addini ne. Akwai wanda in ka ci mutuncinsa ka ci mutuncin al'umma ne. Akwai wanda in ka ci mutuncinsa ka ci mutuncin wata ƙungiya ne. Akwai wanda in ka ci mutuncinsa ka ci mutuncinsa shi kaɗai ne ko familinsu. Ka ga gwargwadon tasirin mutuncinsa, gwargwadon yawan laifinka. Shi yasa mutuncin malamai ya fi kowanne tsada bayan mutuncin annabawa, sai kuma mutuncin shugabanni. Shi mutuncin malamai saboda zai sa nan gaba ba za a karɓi wani abu na addini ba wurinsu. Mutuncin shugabanni zai iya jawo huruji a kansu. To kowanne daga cikinsu yana da haɗari, musamman wanda za ka yi a fili. Allah ya tsare mu. Mu kiyaye harshen mu ya ɗan uwana.
Wala za ka faɗi wata kalma ka more lokacin da kake faɗa, kana gani kamar abun wasa ne, amma Allah ce ahsahu Allah. Allah sa an rubuta wa nasu, kai kuma ka manta ka faɗa ma, sai ka je lahira ce ikra kitabaka, yaushe ka faɗi wannan? Yawma idin yatadhakkaru al-insan, sai ka tuna cap ai lokaci kaza na faɗa, sai ga kamar wasa ne. Sai Allah ce ai wannan kalmar yanzu ba ma sai an wuce gaba ba, a kanta za a tsaya da ita za ka je wuta. Duk sauran ababar su kawai. Shine ma'anar ya takallamu bil kalima ma yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Zai faɗi kalma ɗaya, shi bai ma damu da wannan kalmar ba, amma da ita zai shiga wuta. Allah ya tsare mu. Sannan bayan wannan kuma sai wato Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tanabazu bil alqab, kar ku rinka sa wa junanku suna na banza, nicknames irin wanda mutane ba sa so, sunan tsokana. Shine wala tanabazu bil alqab. Duk da me ake wannan? Da harshe ake yi. Bi'sal ismul fusuqu ba'da al iman, tir da sunan fasikanci bayan imani. Kaga abun na fasikanci kenan. Sana ayar gaba Allah ya ce ku kiyayi zato, mummunan zato da rashin kyautata zato wa mutane shi yake sa mutum ya tafa ɗan kalmomi akan wani. Na kira wayansa ma bai ɗauka ba, wannan ai ɗan wulakanci ne, wulaƙanta mutane ke. Wani kuma a gefe yana ji, shi daga nan sai mutuncin wancan zuba, sai ya ce to ba ma zan kira shi ba, ashe ma ɗan wulakanci ne. Ka raba tsakaninsa da wannan. Shine ijtanibu kathiran min adh-dhann, mummunan zato. Ka yi sallama sai ka ga bai amsa ba, shi bai ji ka ba ma ashe, sai ka masa mummunan zato cewa wani ma ana sallama baya amsawa, to rabu da shi, dole ne ma sai an ma sallama, shikenan ka raba zumunci saboda mummunan zato. Ko mutum ya faɗi wata kalma sai ka mata mummunan interpretation. Shi ya faɗi kalma, shi wallahi ba zagi yake nufi ba, ba cin mutunci yake nufi ba, mummuna abu yake nufi ba, sai ka ce ina ce ka ji ma kaza, sai ka sa wani wanda bai gane ba sai ya ɗauki mummunar ma'anar ya bar kyakkyawar. Duk wannan mummunan zato yake sawa ta hanyar wato harshe. To ballantana kuma waɗanda su suke amfani da harshensu, kamar yadda na faɗa a baya wajen wala tanabazu bil alqab, wani ɗan bid'a ne. Mutum ya ga wani malamin sunna fa wanda ta yiwu a wurin Allah amfanin wannan a cikin al'umma ya fi mutum 1000 irinsa, amma sai ya duba sai ya raba mutane da shi, sai ce wannan ɗan bid'a ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Irin waɗannan sunaye al-alqab, alqabul fusuq, mutum ya rinka ɗora su akan waɗansu bayin Allah, wallahi sai mutum ya je wurin Allah zai sha mamaki akan kalmarsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kowace kalma, wannan na kira ce fi siyaqin nafi, kowace kalma ka faɗa a duniya sai an rubuta ta. A ta'liqin sa Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shanqiti, Muhammad al-Amin Shanqiti ya ce wallahi ka zauna a duniya baka taɓa tsine wa Fir'auna ba ko shedan, ya fi maka akan ka ce Allah ya tsine wa shedan ko Fir'auna. Yace saboda idan ka ce Allah ya tsine wa Fir'auna, ba Allah ce sai ya rubuta ba, to sai an tambaye ka kuma me yasa ka tsine wa Fir'auna, sai ka ce saboda ka tsine masa ne ni kuma na tsine masa. Sai ce to wannan bata lokacin da za ana tambayar ka ma in baka tsine masa ba ma za a tambaye ka ba. Kuma duk kafirin duniya ai tsinanne ne, inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. In ka ce wani Allah ya tsine masa kuma kafiri ne, eh lalle ba matsala, amma an je sai an tambaye ka me yasa ka tsine masa. To idan ka tsine wa musulmi ba, idan kuma musulmin malami ne ba, ina fata a gane hadarin da yake cikin kalmar da zaka faɗa, ko da kalmar alheri ne fa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul khairan aw liyasmut. Shi yasa galibin zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam shiru ne. Za a daɗe ka ji bai faɗi kalma ba, in ya tashi magana kuma sai ya faɗi ɗan kaɗan. Haka sahabbansa suka koya, suka ce wallahi waɗannan manya-manyan sahabban da kake ji, za ka iya zama da shi ku wuni, za ka iya ɗaukan alƙalami ka rubuta sau nawa ya yi magana.
Saboda tsoron wannan harshen fa, in ya tashi, in kai magana, ya tashi amsawa, sai ya lissafi tukunna, ya ga khair ne zai faɗa, in ba khair ba sai ya maka shiru, shikenan. In ka zage shi, kai ka zaga, ba sai ya rama ba. To balle wanda shi kuma ibtida'an shi zai fara. Allah ya kiyaye mu. Sannan abu na gaba da zamu kiyaye kanmu akan shi shine giba, shine wala yaghtab ba'dukum ba'da. Mutum baya nan bakin ka ya buɗe ca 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 ca, ka faɗi abu kaza, ka faɗi sharri, ka faɗi alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi menene giba, yace zikruka akhaka bima yakra, abinda ka san wani baya so, kai kuma ka faɗa ba akan idonsa ba. Sai aka ce ya rasulullah, idan da gaske ne na faɗa abinda na faɗa din yana yi fa? Sai ce to ai ita ce giban kenan. Aka ce in kuma ƙarya nake masa fa? Yace wannan shine buhutan. Laifin buhutan yafi akan laifin giba. Shine ka kirkiri ƙarya ka ɗora akan wani yayi abin da gaske ma fa ba ruwanka. Shi yasa Allah a bayan ta yace wala tajassasu, ku daina leƙe-leƙen me wasu suke yi, ka damu da naka laifin, kar ka damu da na wani. Sa ido, wani ina zai je, wani me ya je yi, me haɗa wani da wani, me haɗa wani da wanci, kai ta leƙawa sai ka ga diddigi ka kai ƙarshe. Me za ka yi? Za ka masa hisabi ne a nan duniya balle a lahira? Don haka mu kiyaye akan harshen mu dangane da waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa a cikin waɗannan ayoyi. Sannan abu na kusa da ƙarshe da za mu kiyaye shine faɗar ƙarya. Ƙarya da kai da tsakanin kai da mutane. Ka ce an yi kaza kuma ba a yi ba, na yi kaza kuma ba ka yi ba. Wannan ma yana daga cikin abin da yake kai mutane wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce ƙarya hali ne na waɗanda ba su da imani. Inna ma yaftari al-kadhib alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulaika humul kadhibun. Yace maƙaryata su ne wanda ba sa yin imani da ayoyin Allah. Kai ka yi imani da ayar Allah kuma kai ƙarya, to ana gani abun sun yi hannu riga ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullahi dan Mas'ud, iyyakum wal kadhib, ina horon ku kar ku riƙa ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ƙarya tana sa mutum ya zama mutumin banza. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, mutum ya zama fajiri kuma yana sa mutum ya zama dan wuta. Wala yazalu al-abdu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Matukar bawa yana ƙarya, kuma duk inda aka zauna zai kirkiro ƙarya, ta can ya kirkiri ƙarya, ta nan ma ya kirkiri ƙarya, a cikin gidansa yawa matarsa da 'ya'yansa ƙarya, a cikin 'yan uwansa ya musu ƙarya, maƙota ƙarya, abokan aiki ƙarya, a talabijin ƙarya, a rediyo ƙarya, a jarida ƙarya, a social media ƙarya. Yace yana kintatan ƙarya al'amuransa hatta yuktaba inda Allah kadhaba, sai Allah ya sa an rubuta shi a rajistan maƙaryata. Kuma duk wanda ya kai har aka ce Allah ya ce ku rubuta shi a rajistan maƙaryata, to akwai sa ran ba zai sake gaskiya ba, zai ci gaba da yin ƙarya. Wa inna fujurahu bil kadhibi yahdihi ila an-nar. Kuma wannan akwai alaman dan wuta ne. Shi yasa idan kaga mutum yayi nisa a ƙarya, ta yanda yana maka ƙaryar da ka san ƙarya yake yi, shi ma ya san ka san ƙarya yake kuma ya ci gaba da yi, to wannan la'allahu kutiba inda Allah kazzaba. Ai akwai irin wannan makaryatan. Akwai mai ƙaryan da zai yi wayo in ya gane daga baya sai dan gaske, amma wani wallahi ya san ƙarya yake, kuma ya san ka gane ƙarya yake, amma zai ci gaba da yi kuma yana murmushi. Wannan ai kai ma ka sani kawai yufsha alaihi an yakuna qad kutiba inda Allah kazzaba. Allah ka tsare mu. Abu na ƙarshe da zan gaya mana shine bayan mun tsare harshen mu, kar mu cuci ɓangaren Allah ta hanyar al-iftira'u ala Allah al-kadhib, ta hanyar istihza'i da addini, kar mu cuci ɗan uwanmu ta hanyar giba, ta hanyar annamimanci, ta hanyar ƙarya. To sai kuma abin da zan faɗa na ƙarshe shine ta yaya harshen mu zai mana amfani har ya kai mu zuwa ga aljanna. Dukkan abubuwa da zaka sani ake yi na neman alheri da kusanci zuwa ga Allah, wannan harshen shi zai maka. Wannan kalmar, wannan harshen ita za ta faɗa maka kalimatu shahada.
Wannan kalmar ita ce kalmar da idan ka faɗe ta, ita za ta shirye da kai ta kai ka aljanna. Wa hudu ila tayyib min alqawl wa hudu ila siratil hamid. Wannan harshen naka da shi ake bautar Allah, da shi ake sallah, da shi ake karatun alqur'ani, da shi ake ambaton Allah, da shi muka zama mun fi kowace al'umma daraja. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, saboda me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Da wannan harshen namu da shi ake yin tarbiya wa iyalanka da yaranka, da shi ake karantarwa, da shi ake da'awa, da shi ake yin wa mutum kalma mai kyau idan ransa ya ɓaci, ka gaya masa kalma mai daɗi da zai sa ka rarashe shi. Wannan harshen yana da abubuwa da yawa da za mu iya sa jarin da za mu je aljanna da shi. Wallahi da Allah ya baka harshe, Allah ya shirye da kai zuwa aljanna, sai dai in baka ga dama ba. Allah ya baka isasshen wato jarin da zaka je aljanna, ga zuciya mai kyau, illa man atallaha bi qalbin salim. Sannan Allah ya baka harshe mai kyau wanda kake faɗan kalma mai kyau, wallahi ka samu hawa kan turbar zuwa aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce bawa zai faɗi kalma ɗaya da ya manta ya faɗe ta, bai ɗauke ta tana da girma ba, amma sanadiyar ta kaɗai zai samu damar shiga aljanna. Wannan harshen namu da shi za mu gaya wa mutane mai kyau. Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku riƙa gaya wa mutane magana mai kyau. Kullum in wani zai ji ka ka buɗe wannan harshen, ya ji magana mai kyau, ya ji gaskiya, ya ji amana, ya ji alkawari, ya ji mutunci da dattako, kar ya ji batsa, kar ya ji ƙarya, kar ya ji cuta. Sannan kuma wannan harshen a rinƙa faɗar magana irin wadda Allah yake so. Kowa kuma ya san abin da Allah yake so, ya san abin da Allah baya son ji. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Idan muka faɗi kalma mai kyau da harshen mu, to Allah ya mana alkawari, yuslih lakum a'malakum, sauran ayyukanku na gaba Allah zai gyara muku saboda harshe yayi kyau. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kurakurai da kuke yi kuma da gabar da harshen, tunda kuna faɗar kalma mai kyau, Allah zai gafarta muku. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada ya sa mu yi aiki da shi, wanda na faɗa na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Profesa fatan alkhairi da godiya game da wannan presentation da ya yi mai muhimmanci wanda ya shafi halin da muke ciki a yau, wanda kai ka ce dukkan abubuwan da ya faɗa na hani ɗin nan, kai ka ce a wannan al'ummar tamu kamar shi ake ma umarni mu yi. Zagin shugabanni, zagin malamai, zagin masu mutunci, zagin kowa. Kuma abu guda ɗaya wanda maganar da yake na ƙarshe ɗin nan, maganar da yake fara na ƙarshe ɗin nan, abu na ɗaya, abu da ya fi ba da takaici, sai ka ga mutum biyar sun haɗu, mutum huɗu duka su yi ittifaki a yi harcen mu ya faɗi sharri, ba za a samu mutum ɗaya da kuma a gurin da zai iya karkatar da su, ko da ba zai ce ku daina ba, ko da ba zai ce ku daina wannan abun haramun ne ba, amma ya kawo wata maganar da zai karkatar da su har za su fahimci cewa abin da suke mummunan abu ne. Muna bari influences na lalacewa yana jan mu a lokacin da kuma ba shine layin mu ba. In ba ku yi sa'a ba ka iya samun mutum huɗu masu alkhairi, Mutum ɗaya mai sharri ya kawo maganar sharri ya yi ta yi kuma su biye masa. Me yasa su ba za su yi ƙoƙari su kawo kalman alkhairi shi guda ɗaya ya biye musu ba? Sai ga ana zaune kalau, sai ga mutum ɗaya ya zo, haba ai wane, sai a hau zaginsa, sai ya hau zagi, sai ya yi ta yi. A lokacin da ɗayan ku zai fara nuna ba haka ya dace ba, maimakon sauran a zo a taimaka masa, in ba isa ba sai ga an karkace, wataƙila ba ra'ayinka ba ne na a ci mutunci ne. Dan Allah in ka zauna ka zagi mutum a guri, me ribar ka? Har a gurin alkhairai da malam ya faɗa cewa har ta mu mai aiki da shi a babin alkhairi, akwai fa alkhairin da wani zai zo ya faɗa, kai ya zama shirunka shi ya fi alherin da ya faɗa alheri. Duk wanda yake shiru ba a kama shi a shirunsa, amma wanda ya yi magana ko alheri ya faɗa sai an tsaye da shi an ji me ya faɗa. Kuma wa zai tsaye da shi? Ubangiji sai ya tsaye da shi. Wannan lecture ce mai muhimmanci da ya dace mu ke binta, muna dawowa, mu je mu dawo, muna bibiyanta, muna ɗora ta a karan kanmu. Kuma malam ya mana wani introduction cewa fa shi fa lecture na akan sa yayiwa, ba fa a mu yayiwa ba. To kullum in an zo karatu, kai da ka zo ka ɗauka a kai kadai aka yi wa. Shi yanzu ya ɗabbaka a kansa, yana jin yanzu kawai shi yana yi wa kansa nasiha ne, abin da yake faɗan nan a kansa yake yi. To kai kuma da ka ji, kai ma ka ji a kai ake yi wa. Sannan wace amana za ka ɗauka ta ba wa wannan karatun kariya? Na faɗa wallahi muna da wannan matsala. Sai a guri a haɗu, ku huɗu mutanen kirki ba ku so a yi gulma, amma mutum ɗaya sai ya rinjaye ku, sai kun sa baki a ciki. Ka ƙi, ka canja shi, ka masa nasiha, mu daure kuma wannan ta zama ita ce ɗabi'ar mu. Professor, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Jiya ya halarci karatunmu na jiya na Khuluqul Mu'min. Bayan na gama karatu, a cikin karatun namu, to ka san profesoci, a cikin karatun namu ya talike ce har ya samu topic ɗin da zai magana yau. Kuma kai ka ce littafi ya rubuta ya zo ya presentation. Wallahi har nake faɗa a zuciyata ni nake canza wannan presentation da ya da har chapters ya fitar, gaba ta kaza kaza ne, gaba na kaza kaza, idan za a samu wasu su rubuce shi da Hausa, shikenan mun samu littafi. Har can ka jari har abin nan ayi masa wani title dai, mina wanda suka iya Hausa yanzu za su ba shi suna Har can ka wutar ka kuma aljannar ka. To dama yadda muka tsara, mutum su uku ne za su gabatar da program ɗin, kaman abin nan ne na dawa ce shi abin nan Dr. Abdullahi Abubakar Lamido ya zama shine a tsakiya, Sheikh Ahmad Musa Alhafiz ya zama yana ta nan, malam yana ta nan. To amma malam da ya zaɓi topic ɗinsa, sai muka bar shi ya gabatar da kayansa shi kadai. Yanzu wa'annan bayan Allah su ne za su ɗan isar masa ta'aliki na minti biyar biyar, Dr. Ahmad Musa da kuma shi Dr. Abdullah Abubakar Lamido. Amma kafin nan akwai sanarwa kamar haka. Sanarwa na farko, wannan masallacin yana da wani abu nan da 'yan kwamiti suka ƙara balma wani daga cikin shugabanni na board ɗin, ina yake ne kam? Ina ɗan uwa? Ya ɗan fita waje ko? Ya ce shi kan a mitin na farko na buɗe masallacin na ba an yi maganar inverter ba, da ya ga janareto ya mutu, yadda aka je aka tada janareto number 2. Na ce an yi maganar inverter, mun yi ta tattauna. Ya ce ya ne bai ga inverter ba. Na ce Ubangiji bai yi ba. To muna ƙara sanarwa, muna ƙara sanarwa, wallahi aiki ne na lada na shiga aljanna, musamman a yanzu da mai suna abu da man fetur ya koma ₦550. Ina ciyaman ne na mosque committee? Ina member? Duk kwana 4 muna shan man wajen 7,000 a masallacin nan, duk kwana 4, kwana 5. Yawa a da ko? To yanzu za ka yi times 150, domin 150% ne. Yanzu kaga akalla zai kai a sati za mu sha man wajen 18,000 kenan. Wanda idan an kai a inverter, akalla za a ɗan yi karatu ko da na awa ɗaya ne, watakilin ba wutan ya fara ƙara a tayar. Sannan da janareton nan ya mutu, da inverter za ta riƙe mu har a tada janareto, sannan a ci gaba da karatu. So don Allah ƙofar nan a buɗe take, mutum ɗaya wala zai iya bugan ƙirji. Ko za ka buga ne? A ya za ka yaga? Mutum ɗaya zai iya bugan ƙirji. Kuma an ba mu proposal, su masu abin sun zo sun ba da proposal wajen kace uku. Akwai yar karama wayanda za a iya lallaba da ita, ba za ta fi 600,000 ba. Akwai ta gaba da ita 800,000.
Akwai babba da muke so na 1,200,000 ne ko wani abu makamanci haka da za a sa mata panel a sama. Wallahi duk wacce muka samu, duk wanda wani ya gani zai bugi ƙirji ya zo ya sa wannan al'amarin. A karanta Qur'ani, a yi ta'alim, a yi masu sallah su samu haske, a ce da haskenka ake yi, lallai Ubangiji zai tanada maka kuma ranar tashin alkiyama. Allah ya ba da iko. Na biyu, har yanzu dai an sai da ake ta ɗawainiya, kwamitin suka ƙara miƙo min takarda, kwamitin kula da harkar gudanarwa suka ce in an ga jama'a da a waje suna ɗan sa a ɗan bi mai taro mai sisi saboda suke gudanar da activities sun, saboda haka suna da neman taimako. To wannan dogon karatu ne, kan na shiga wani lokaci. Cikin wayan da za mu gabatar masu taliki, zan fara gabatar da shi Sheikh Dr. Ahmad Musa Uthman, amini ne ga shi dokta da ya gabatar karatu, amini ne a gare mu gaba ɗaya. Malam ya yi karatunsa a Qur'ani da tafsiri a Jami'ar Musulunci ta Madina, sannan ba shi da wata sana'a yanzu da ta wuce karantar da yara matasa Qur'ani. Wannan shine babban aikinsa. Duk wani aiki da zaka ɗauka wannan ribar kafa ce. Malam yana da wani boarding na harkar Qur'ani, iya Qur'ani kadai ake a wannan boarding ɗin na yaran da suka gama secondary, sai a kai su can sai musu training na Qur'ani a sentensa da take a anguwar Arawa. Dama inna sa'yakum la shatta, wasu suna can, wasu suna can, wasu suna can. So malam, mun baka minti 5 cip cip kafin Malam Abdullahi Abubakar Lamido kuma shi ya zo ya rufe gaba ɗaya da taliki nasa. Fadda. Kafin mu gama muna sauraron wanda zai zo ya ce ga imbatan nan a zo a sa gobe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Na'am. Profesa ya gabatar da duk abin da ya kamata a gabatar. Ayoyin Ƙur'ani duka ya ja su gaba ɗaya, hadisai ya kawo, kisosi ya kawo. Allah ya saka masa da alkhairi. Na samu tsakiyar maudu'in ne, yana magana akan abin da ya shafi abin da ɗan adam zai furta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ƙa'ida wanda in ka riƙe wannan ƙa'idan game da bakinka ka huta. Annabi ce maka yi falyaqul khairan aw liyasmut. Kowa ya san wannan hadisi ne. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, shikenan ka huta da kanka. Duk wata rigima da ɗan adam yake samu a duniya, in ka bibi sababin rigimar za ka samu bakinsa ne ya jawo masa. Malami ne ko ɗan kasuwa ne ko waye ne, ko ya faɗi abun ta yadda bai dace a faɗe shi ba, yana iya zama masa fitina. Gashi gaskiya ce, amma saboda bai saita bakinsa ba sai faɗi abun ya zama fitina. Ko kuma ya faɗi abun ƙarya ne, kamar yadda malam ya yi magana akan ƙarya da sauransu. Malamai sun kasa mutane wajen magana. Akwai lokacin da idan baka yi magana ba sai a rubuta maka zunubi. Akwai lokacin da in ka yi magana sai a rubuta maka zunubi. Bi ma'ana akwai lokacin da ya kamata ka yi magana, akwai lokacin da bai kamata ka yi magana ba. Yanzu wani abu ya taso wanda kai ka san shi akwai larurar ka faɗe shi, sai girman kai da jiji da kai da ganin ka isa ka ce ba zan yi magana ba. Kuma wannan abin da za ka faɗa a wajenka za a samu waraka na addini ko na rayuwa. Ya kace ni ba zan faɗa ba, na rena mutanen nan, ba zan yi magana ba, sai ka riƙe bakinka. Allah sai ya tuhume ka da wannan. Misalinsa, kana ji a wannan wurin bai dace ka yi magana ba, ga wani mutum zai je ya faɗa rijiya ko wata hallaka, sai ka ce ba zan yi magana ba. Sai da ya faɗa ka ce dama ina ganin shi. Kaga ka yi laifi, saboda ka ƙi yin magana a lokacin da ya waje baka yi magana. Sai ake maganan abin da baka sani ba, ba ka da ilimi a kansa, baka san shi ba. Kamar yadda dakta ya ce, wani zai zo yana yin ƙarya kuma ya ƙiƙishe idonsa yana ƙarya, baya jin kunya, kuma ka san ƙaryan ne. Ni akwai abin da ya faru da ni, aka yi abun aka gama, amma wani ya zo yana bani labari, na ce masa ina wurin, duka ya canja abun yana bani labari, na tsaya ina kallonsa.
Kuma baya jin wani abu a jikinsa. To kaga nan bai dace ya yi magana ba, saboda ba mahallin ya yi magana ba ne, saboda zai yi magana ne akan abin da bai san shi ba. Ɗan adam ƙimarsa tana bayyana ne da magana. A lokacin da mutum ya yi magana, lokacin ne za mu gane shi waye ne. Ko idan ya yi magana darajarsa ta ɗaukaka, amma yadda profesa ya yi magana darajarsa ta ɗaukaka ko ya kuma samu lada, muna fata Allah ya sanya ikhlasi a ciki. Inda magana ya zo yi wadda bata dace ba, sai kimansa ya faɗi. Wannan kuma yana faruwa a wajen kowaye. Wani lokaci mutum yana karatu, yana maganan da ya dace akan addini, wani lokaci sai shaidan ya fisge shi, sai ka ga yayi magana da bata dace ba. Wani lokaci mutum yakan zo abu ne na addini, amma yana buƙata ya sa mutane su yi dariya, shine bukatarsa, sai ya shigar da wata magana. Kaga nan yayi laifi a cikin maganan da yayi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana falyaqul khairan aw liyasmut, mutum ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Sannan cikin abubuwan da ya faɗa suna da yawa. Abinda nake so na ɗauka na biyu shine abin da ya shafi kyakkyawan zato. Maganar da ya yi cewa za ka samu mutum sai ya faɗi magana, an bugo masa waya ko bai ɗauka ba, ko waye ya faɗi magana, sai ya zama ya yaɗa wani abin da shi bai san ma ya yaɗa shi ba. Wata kissa ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu da Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ya yi ma Sayyidina Usman magana sau uku bai amsa masa ba. Saboda haka sai ya kawo ƙaransa wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na yi masa magana bai amsa ba. Sai Sayyidina Usman ya ce, a ni bai min magana ba. Sai ya rantse. Sayyidina Umar shi ma ya rantse. Duka suka rantse, kowa ce ba wanda yi wa wani magana. Sayyidina Umar ya rantse. Duka sahabbai ne, akwai mai ƙarya ne a ciki? Babu mai ƙarya a ciki. Kenan dole a samu inda za a warware wannan matsalan da wannan maganar. Can bayan lokaci sai Sayyidina Usman ya tuna, yake cewa lalle Umar kana iya mini sallama ban ji ba, akwai hadisin da Annabi ya karantar da ni akan abin da ya shafi alkiyama, in na tuna hadisin sai in ji bana gani bana ko an min magana bana ji. Wannan yana faruwa ko rashin lafiya ko wani abu ko hankalin mutum ya tafi wani wuri ba tare da ya ganka ba, to shikenan kai kuma sai ka munana masa zato. Allah ya sauwaƙe mana. Mu kyautata ma junanmu zato a tsakaninmu lokacin da abin da ya shafi waya ko kuma magana kai tsaye. Na minti ɗaya ko? To abu na kusa da ƙarshe shine babban ma abin da yake da muni shine a ɓangaren fatawa. Akwai ladabi da tarbiyya a lokacin da mutum zai amsa fatawa. Na farko dai ba mai amsa fatawa sai in yana da ilimi, ya cika ya amsa fatawan. A mun waye gari yanzu kowa mai amsa fatawa ne, alhali kuma abun ba haka yake ba. Magabata suna tsoron su amsa fatawa, suna tura ma junansu fatawa. In an ce wane ce to wane ka amsa ya fi ni, wane ce wane ya amsa ya fi ni, wane ce wane ya amsa ya fi ni, har a je inda za a samu a warware matsalan. Amma yanzu Allah Allah kake a yi maka tambaya ka amsa. Na je na samu wani yana ta amsa tambayoyi, na ce masa ya kake ta amsa tambayoyi haka? Abubuwan da ka amsa akwai kuskure amma ka yi haƙuri. Ce aka kalli mutanen ba su san komai ba ne, jahilai ne, shi yasa kawai duk abin da suka faɗa sai in amsa musu kawai yadda nake so ni ba. Kaga akwai kuskure a ciki. Sannan na biyu, za ka iya samun mutane sai sun gama rigima, sun gama amsa fatawansu, sun riga da sun rabu fati biyu, ashabul yamin da ashabul shimal. Kawai sai su kira malami a waya, muna majalisa, darin ma za su gaya ba, mun ce kaza, mun ce hukuncin kaza kaza ne, to malam me hukuncin? Kowanne sun sa kunnen su su ji suwaye suka wina. Kana cewa kaza ne sai ka je wancan sun yi kabbara. Haka wannan sun riga da sun gama abun su, tun da ba su sani ba da bai kamata asali su amsa ba.
Waɗanda suke da ra'ayinsu ba dole ne lokacin da malamin ya amsa musu fatawan su karɓa ba, saboda sun riga da sun ɗauki layi, wayancan ma sun ɗauki layi. Bayan amsa wanda malamin zai musu, daman suna da inda suka gino a kansa. Ba dole ne in malamin ya amsa musu ba za su iya yin gaba su ce bari mu tambayi wani malamin kuma, har su je su samu wanda zai amsa musu daidai shi ba su. Saboda irin tambayan da usulubin da kai wa malami tambaya, irin yadda zan amsa maka, musamman idan malamin bayi da kwarewa, ba masanin fikihu ba ne, ba wanda ya zurfi ba ne ba. Akwai malamin da ya ka tambaye shi ma zai ce ma ba yanzu ba, ba don bai sani ba, zai ce za a yi bincike, ya sani. Saboda halinka da yanayinka, shi ke amsa masa bisa gwargwadon abin da ya gaya masa. To wannan ma kuskure ne wanda yake mai girma. A yi abubuwan da yawa. To shi na bari faɗi na ƙarshen kawai sai na tsaya. Abin da nake so na faɗa na ƙarshe na jawo hankulan mu shine abubuwan da suke faruwa a social media, dukkanin nau'in su gaba ɗaya. Mutane suna kanin gaman babu damuwa, amma wallahi za ka ɗaukan ma kanka zunubi mai girma wanda baka sani ba. Akwai abubuwan da kwata-kwata bai kamata ma ka je ka buɗe su ba. Akwai abubuwan da bai kamata ma ka saurare su ba. Wani mutum wanda yana fatawa, wani lokaci shaidan yakan ja babban mutum yana fatawa, yana karatu ma a social media, kusan yana yada karatunsa a ko'ina, ba a ƙasar nan yake ba. Wata rana sai aka yi batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ɗaya ko biyu. Da ina ɗan bibiyan abubuwansa, da ya tashi ya kamata ya nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna kiman annabi, ya nuna fushin abin da aka yi, amma abin da aka yi ɗin nan sai ya ɗauko shi gaba ɗaya zuba. Sai nake masa magana na ce ɗauko sharrin da aka yi ka ɗora shi ma sharri ne ai. Sai ce a'a daidai ne saboda mutane su sani. Ya ce masa a'a, yanzu idan wani ya lallaba ya ɗauki babanka ko mamarka tsirara ko sai ya turo maka hoton, sai ka tura ma mutane hoton kana cewa ga yanda wani ya ma babana, ka tura hoton tsirara, ko ya za ka yi? Ƙoƙarin za ka yi ka ƙwace hotunan ko ba wai turawa za ka yi ta yi baka ce ai gashi ga yanda aka yi. To ya za a yi ma annabi ɓatanci kai ma ka dinga turawa? Haka wannan yawanci mutane suna yi, suna gani kamar wani zai gama kawai da'awa ce, imani ne kawai zai turo maka wani abu mummuna. Ba a yaɗa sharri. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Akwai kisa ta ƙarshe amma na zai haka. Wa salamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi.
Dokta, jazakallahu khairan. Taliki na minti 5 amma sai da ya ƙara minti 3 ya zama da minti 8. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Duk misalin da aka ɗauko sai ga kan gaba ne. Duk misalin da aka ɗauko sai ka ga kan gaba ne. Misalai masu kyau. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Jazakallahu khairan. Barakallahu fi. Kafin mu gabatar da mai taliki na bayansa, za mu yi fatan alkhairi wa kwamiti na wannan masallaci yadda suke da ƙoƙari. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Za ga yadda suke ta kai kawo. Na biyu, Dr. Abubakar Sani Abdullahi. Dokta, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya dokta yana ɗauka mana wani kaso mai yawa na program a wannan masallaci ɗin. Dan lokacin da dokta zai shigo muka zauna muna ta tunani, kafin mu ankara sai ya ce kai ni fa ba ni ne mai masauki ba, ku ne masu masauki na ba. Dr. Abubakar Abdullahi ya gama ƙwace ni. To dokta muna maka addu'a Allah ya saka. Bakin mu da suka zo can na baya ma kusan shi yake ta ɗawainiya kwanaki ana program, nace ba za mu kira dokta ba, ba ma so dokta ya san bakon mu zai zo, dan yanzu sai ya ce a bar shi mu ma mu yi namu. Lokacin da Dr. Ibrahim Darus Sa'ada na Jos zai zo, kuma Allah bai kaddara zuwansa ba, amma shi maganan zuwansa sai bayan layya in Allah subhanahu wataala ya kai mu insha Allah ta'ala. So dokta nan ka in Darus Sa'ada zai zo ba za mu sanar da kai ba, sai dai ka ji mun abin nan. Allah ya ba da lada. Sannan abu na uku, muna ƙara jinjina ga yayinmu wa'anda in za mu yi program za ka ga su suke riga mu ma isowa wannan guri ɗin.
Wallahi kuna ƙarfafa mana gwiwa sosai da sosai. Wannan aiki ne dama da za mu haɗa kai da ku mu yi. To ganin ku kaɗai a wannan gurin, wallahi shi muke jin ƙarfin gwiwa sosai. Honorable Lawal Ruwaya, Honorable Ciro Mabaciji, babban yayana wanda ya bani amanar sa a Misra, kuma na riƙe da kyau ko zan kai daɗe. Ga Honorable Commissioner, ga Honorable Member, ga su Alhaji Jauro, ga su Sheikh Umar da sauran yan uwa duka da suke abin nan halartar gidan wayannan program din, muna musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ga friends kuma yan uwa duka suna ƙara haskaka mana guri da duka abokanan mu dai ga sunan. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mana albarka, Allah ya mana tarayya a cikin al'amarin gaba ɗaya. Sheikh Dr. Abdullah Bakar Lamido, kafin ka zo akwai request da mutanen masallacin da suka tunatar da ni, shine Dr. Abubakar Sani Abdullahi, kana da pending alkawari. An fara taɓo issue na matasa, na zaman banza na matasa, da shawarwari da problem matasanmu na arewa, da yadda malam ya ba da misalai guda biyar na wasu matasa da aka kai su tudun mun tsira, amma suka je suka ɓarar duk abin da ake samun rufin asiri na duniya, wallahi an kai su gurin. To wannan program da kai, malami ne na Dakta ne a agric, sannan Dakta ne a sanin harkar kula da matasa, kuma ya yi aiki akan matasa da sana'ansu, kuma gashi Alaramma na Qur'ani. Wallahi presentation yayi bai fi na minti 10 ba, mu ga fa'idansa. To ana tunatar da ni lokacin da za mu yi lacca ta cikin gida fa, harkar matasan nan za mu tara maka su, za ka zo ka biya bashi. Ga masanin tattalin arziki Dr. Abdallah, ma iya haɗuwa gaskiya a samu wanda kuma ya san tattalin arziki na addini, a haɗu mu yi kamar nadawa a wannan kuma masallaci muke nema kamar yadda aka yi alkawari insha Allah ta'ala. Dr. Abdallah, bismillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin saboda lokaci ya ja, kuma duk abin da ya kamata a faɗi hakikatan ina ga an faɗe shi. Dan uwa Malam Mansur, Allah ya saka masa da alkhairi. Ayoyi da hadisai da misalai da maganganun magabata da muke buƙata an jawo mana. Abin da zan ƙarfafa shine karantarwar musulunci ya ƙunshi abubuwa kamar guda uku zuwa huɗu. Ɓangare na farko shine abin da ya shafi aƙida, wanda da ita ce ake shigowa gidan musulunci kuma ake zama ba tare da an fita ba. Ɓangare na biyu shine abin da ya shafi ɓangaren ibada. Ɓangare na uku wanda shine abin da ya shafi mu'amala. In ka ɗauki abin da ya shafi aƙida, alaƙar ka ce da Ubangiji. In ka kalli ibada, wannan ma alaƙa ce da Ubangiji. Idan ka kalli abin da ya shafi mu'amaloli, shine abin da ya shafi alaƙar ka da sauran bayin Ubangiji. Abin ban sha'awa shine maganar da malam yake yi dangane da abin da ya shafi harshe. A dukkan ɓangarori guda ukun nan, harshe na da gudumawa ta gaba-gaba mafi tsoka wajen cin nasarar mutum ko rashinta. Abin da zai shigo, idan ka kalli abin da ya shafi babin aƙida, abin da zai shigo da mutum cikin musulunci magana ce ta harshe bayan ya yi ƙuduri a zuciyarsa. Shine abin da zai shaida mana cewa yanzu wanda da ba musulmi ba ne shi musulmi ne, magana zai yi da harshe ya ambaci la ilaha illallah. A ga harshe shine babban wato masinja ko kuma wani abu muhimmi wanda da shine mutum zai shigo cikin musulunci. To kuma aƙida ɗin nan da harshe ne mutum zai iya yin wani abu da harshe wanda zai fidda shi daga cikin musulunci. Don a nuna ma cewa harshe yana da matuƙar muhimmanci. Haka in ka ɗauki ibada, a cikin ibadoji da mutum yake yi, dukkan gaɓoɓin mutum suna yin ibada. Idan ka ɗauki misalin ibadar sallah, na farko dai da harshe za a kira ka a tuna maka lokacin sallah ya yi ka zo, a yi iƙama, a ci gaba da sallah. A cikin gaɓoɓinka wanda ya fi yin aiki mafi yawa a ibada harshe ne. Ina fata an gane. Saboda da shi za ka yi kabbara ka shigo ka buɗe sallah, ko ba haka ba? Tahliluha takbiruha, ko ba haka ba? Da shi za ka yi, da shi da harshe za ka yi abin da za ka fita daga cikin sallah.
Da shi zaka karanta Alƙur'anin da addu'o'in da dukkan da zaka yi, kabbarorin da kake yi da harshe kake. Wannan yana nuna maka harshe wani abu ne da in ka sarrafa shi yadda ya kamata, to a dukkan ɓangarorin rayuwa rayuwarka za ta yi inganci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya nuna mana me? Ya nuna mana da harshe shine a koyaushe zaka iya zama kana cikin ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Ka dinga ambaton Allah. Da harshe ne ake ibadan da Allah bai ba da adadin yadda za a yi ta ba. Wadhkurullaha wa menene dhikran kathira ko wasabbihuhu bukratan wa asila. Da tasbihin da zaka yi, da tahmidin da zaka yi, da istighfari da zaka yi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake istighfari 70 marratan ko a rana, ko sau 100 a rana, akthar min 70 marra, ko yayi sau 100 a rana, duka yana yi ne da me? Da harshe. Dan a nuna mana cewa ƴan uwa mu gane maganar da ta shafi harshe babbar magana ce a cikin gidan musulunci. To amma idan ka ɗauki ibada, ka ɗauki aƙida, wannan suna da muhimmanci a gidan musulunci, kuma su ne alaƙarka da Ubangiji. To amma a babi sau da yawa za ka iya samun mutane a babin aƙida da babin ibada sun sha, sun tsira, amma inda gizo ke saƙar a babin mu'amalarsa da bayin Allah. Shi yasa a gidan musulunci muhimmancin mu'amala wacce za ka yi ta da baki ko da wasu gaɓoɓinka a alaƙarka da ɗan adam, muhimmancinsu a gidan musulunci ta hanyar sa mutum ya ci nasara a duniya da lahira ko ya rasa nasara a duniya da lahira, muhimmancin mu'amala bai gaza muhimmancin aƙida da ibada ba a wasu ɓangarori idan ka kalle shi ta wani ɓangaren. Ka ɗauki ayoyin Alƙur'ani, mu ɗauki aya guda ɗaya cikin Alƙur'ani da take nuna mana mutum zai iya cin nasara a ibadarsa, ya zama ibadarsa ta miƙe bai da matsala, ya zama aƙidarsa ta yi kyau bai da matsala, amma a mu'amalansa da ya faɗi sai ya tafi wuta. Kai haƙuri malam, na ga ka taso, zan yi amfani da harshe in roƙe ka cewa kai haƙuri. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya bamu, mun san ayar laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi har zuwa ƙarshe. Anan aka nuna maka biyayya ga Allah, aikin shiga aljanna ba shine kawai aƙida ko ibada ba, ba shine kawai sallah ba. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana. Aka nuna maka akwai aƙida billahi wal yawmil akhir, aka nuna maka kuma sallan na ciki da kaza, amma sai aka dinga lissafo abubuwan da suke da alaka da mu'amala. Ina fata an gane. Man amana billahi wal yawmil akhir wa malaikatihi kitabi wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil kaza har zuwa ƙarshe. Kaga wannan babin mu'amala ne. To haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana in kana neman hasararre, great loser, al-muflis, shine wanda zai zo ran tashin alkiyama in an duba jarrabawansa za a gani bai da matsala a watakila aqida, bai da matsala a ibada, ko yati yawmal qiyamati bi salatin wa zaka, anan yake da shi, amma ya zo shatama hadha, daraba hadha, safaka dama hadha, akala mala hadha, ko ba haka ba? A ciki akwai aikin gaban jiki, akwai aikin harshe. Ya yi amfani da bakinsa ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya kushe wancan, ya haɗa wancan da wancan faɗa, ya ci kuɗin wannan, ya yaudari wancan. Fayuta hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi. Shikenan sai a dinga biyan, sai a yi kamunga, ko ba haka ba? A ɗebo daga aikinsa na alkhairi a dinga biya waɗanda yake zagi, wanda yake ɓatawa, wanda zai shiga rediyo ya saka, wanda zai hau social media ya kushe shugabansa da yake hana idonsa bacci, watakila yana iya ƙoƙarinsa ya tsine masa, ya faɗi bakar magana, ya ce waɗannan ai wannan daga ganin alamar wannan shugaban ya hau mun shiga bala'i kenan, ya ta jawo al'ummarsa bala'i. Ina fata an gane, duka waɗannan abubuwan sai su kai mutum ya shiga wuta. Allah ya kiyaye. Don haka ƴan uwa, wannan babi ne mai matuƙar muhimmanci. In in rufe ne, idan Malam Umar ya yadda a cikin saƙon 2 sai in karanta masa wani sako insha Allah.
Na san Malam Mansur shi ma ya bani izinin in yi haka, ya bani umarni. Cikin ni'ima da Rabbi ya bawa bawa, akwai ni'ima ta harshe mai bayani. Ya bambanta mu gun magana da harshe, wani mu Babarbare, wani ko Bahaushe. Ya sa hikima cikin yaren Fulata, ya yassara yaruka domin fahimta. Da harshe za mu samu gida a janna, mu sha lagwada cikinta mu kwashi murna. Waɗansu da shi suke samun jahannam, su sha wahala cikinta su kwashi ƙuna. Mafi muni wajen zancenka duka, ka ƙirƙiri zantuka wa Ubangijinka. Ta yaya za ka ke ƙarya wa Allah, ka ce kuma ya rayuwarka ta kauce illa? Akwai kuma izgili kan mai ibada da ma da sa wasa a harkokin aƙida. Akwai mai zolayar ka kana da gemu, yana wautar da mai aiki da ilmu. Ya ce ustazu ɗin ga munafuki ne, hijabin wance kowai duk buge ne. Ka ji shi yana ta zargin mai hijabi da zagin wacce ke son sa niƙabi. Hakan zai kai ka yin babbar hasara, ka jeran lahira a zuba kanara. Kiyaye abin da zai maishe ka arne, batu ɗaya sai ya kai ka wuta ya ƙone. Mutuncin ɗan uwanka fa karkake ta, da hamzu da lamzu duk ƙyale ka huta. Ka ƙyale masu gulma da yaɗa ƙarya da makirci da ɓarna ko ƙiyayya. Akwai mai izgili wai don ya more, a ranar lahira shi za a more. Musulmi ba a ɓata mar mutunci da yin sharri da yanke mai hukunci. Ka bar ƙarya a dukkan lokacinka da yin zunɗe da zagin ɗan uwanka. Muna yin godiya gun ɗan uwanmu da ya yi mana gargaɗi bisa harsunanmu. Habibi Shehu Mansur sahibinmu ya zo daga Bauchi, gashi ya ba mu ilmu. Kusan Mansuru babban malami ne a addini da boko, duk gwani ne. Ina roƙon Ilahu ya taimake shi a dukkan rayuwarsu, ya taimake shi.
To mun ji ta'aliki na ƙarshe wanda tunda malam ya fara lacca na ga yana summarizing ɗinta, yana yi kawai na ce ya yi tsiyar ko kuma mu kira ta arzikin. Wala wannan baiwa ce Allah Ubangiji ya bawa, yake ba wannan sunnan, ya ba da samarin duk abin da malam ya faɗa. Yawwa, ya ce in ka zama ɗan tamore a harshen ka, kai kuma za ka je a can a more, a more ka. Da Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Dokta, ba za mu gushe ba muna muku fatan alkhairi, kama daga shi Professor Dr. Ahmad Musa, Dr. Abdallah, sako ya isa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka yi. Bayan Allah sun yi ta turo saƙonni ta Facebook akan ayi wa malam fatan alkhairi. Malam, muna addu'a yadda suka yi cikin addu'a, Allah ya kai ka gida lafiya. Gobe kar a manta akwai muhadara na mata da shi malam zai gabatar ƙarfe 10 zuwa 11 in Allah da wannan 1 hour din da aka sa haka za a yi da ikon Allah, 10 zuwa 11, a turo mata, a turo kanne da ikon Allah. Muna acknowledging din Honorable Bashir Isa, wanda shi proprietor ne na Zaid bin Thabit a nan cikin anguwar Nasarawa. Zaid bin Thabit Foundation ne, kamar yadda nan Alafat Foundation, to aka can ma foundation ne, guri ne da ake ba wa yara tarbiyya na Alkur'ani, yara ƙanana da ma alhamdulillah yanzu har da manya, da wani special class da malam ya kirkiro na harkar boko da Qur'ani duka, wanda tana nan kusa da mu. Honorable, muna maka fatan alkhairi, muna ƙara yi maka addu'an albarka, Allah ya albarkace ka, Allah ya albarkace wannan gudunmawar da ka ba wa al'umma na karantar da bayin Allah Qur'ani da kuma a tarbiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe za ku yi haƙuri, zan ba wa gwani Jamilu minti 2 yadda muka sha wa'annan wa'azzuka masu daɗi da zaƙi ɗin nan, a sa mana Ƙur'ani a cikin kunnuwanmu nan, ku yi haƙuri. Malam Jamilu, bismillah, barakallahu fiku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقتلوا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. الحمد لله.
Na ina fatan kun gane saƙon. Na tashi wayan dan matso kusa da shi, sai professor ya ja riga ta ce ai bai iso inna sam'a wal basar wal fu'ada. Qur'ani akwai daɗi, amma ni kun san me yafi burge ni? Batan nan da shi yafi burge ni. Wallahi in na ga an bata Qur'ani daɗi nake ji, saboda ya nuna maka yafi kowa. Kun san dai gwani ne gangaran. Zan ba ku wata kissa da kullum ina ba da ita an zo batan Qur'ani. Imamul Kisa'i da Abu Hayyan su biyun nan suka yi musaffan Qur'ani, ɗayan su sai ya bata a qul ya ayyuhal kafirun, sai ɗaya sai ya wa ɗaya dariya. Kun san ma mahaddata Qur'ani irin ya da Allah kuliya duk abin da ne kuliya ka kasa, sai ɗaya ɗaya da dariya. Sai aka zo ta da sallah, sai wanda ya bata sai ya ce kai da baka ta baka ja sallah, shi kuma sai ya bata a Fatiha. Wallahi sai ka saka Fatiha. Qur'ani kenan, mai daɗi kenan. Ka ji an tafi an tafi ɗin nan an ɗan tsaya, sai ka ji ya ƙara zaƙi. Allah ka sa mana son Qur'ani. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Yakubu Fada, ma'aikaci wa CBN, mun yi hau kan kujera, ban san me yasa bai hau kujera, muna acknowledging isowan sa nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai alaran Malam Musa Husaini Alminshawi, Kullum in ya zo sai ya tafi nesa. Ina fatan wata sai mun haɗa shi da yin hizba gaskiya. Eh, Allah ubangiji ya albarka, Allah ya albarka. Wayannan ayoyin da su za mu ce subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.